Kuma baya ba zani, baya ba zani. Kaso wanda ke son kakar kai baya ba zani, baya ba zani. Yau dai rayuwata tana hannun Allah kusa ne. Baya ba zani. Wai shin zan rayu ne ko zan mutu ne Allah masani. Baya ba zani. Na shan fama a zuciya sannan ba magani. Baya ba zani. Dan na yi nisa sai na ji an ce baya ba zani. Baya ba zani. Allah sarkiya yadda ya so haka ne zan gani. Baya ba zani. Kaso wanda ke son kakar kai baya ba zani. Baya ba zani. Yau dai rayuwata tana hannun Allah kusa ne. Baya ba zani. Wai shin zan rayu ne ko zan mutu ne Allah masani. Baya ba zani. Na shan fama a zuciya sannan ba magani. Baya ba zani. Dan na yi nisa sai na ji an ce baya ba zani. Baya ba zani. Allah sarkiya yadda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ajiye bindigarka. Na ce ka ajiye bindigarka. Zan tarwatsa ma kanka. Zan fasa maka kai.
Misali, karka da zan canza ma wata. Eh, bari kurauniyar bikin nan ta lafa. Sai in tura ka wurin masu sayar da motocin nan, sai ka zaɓi wanda kake so. Ka ji ko? Musaddiq, Ka tabbatar dai invitation ɗin nan an kai ko ina ko?
Abba. Eh, an kai.
Duk inda ya kamata a kai an kai?
Eh.
To idan ma bai isa ba, ko ka yi tunanin wani waje daga baya, akwai saura a cikin waccan ɗayar motar tawa. Sai a ɗauka sai a rarraba. Ka gane ko?
To.
Yanzu ni zan fita.
To, a dawo lafiya.
Amin, sai na dawo. Ina fata dai bayan wa kake ji ba, na ga duka.
Hello? Eh, a ba ma tare. Ya nake jin muryarki ƙasa-ƙasa ne, Sajida? Ko dai baki da lafiya ne? To Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Kai, kai, kai. Oh.
Wannan shine abin da nake gaya miki. Wai me isa ku mata kuna da matsala? Duk wanda yake ganin ku da daraja da mutunci, me yasa kun fi kallon rayuwarsa a rene? Gashi magana da nake gaya miki tun kafin a je ko ina, ga abin da nake gaya miki ya fara faruwa.
Ka yi haƙuri Yallaɓai, ban taɓa tunanin abin da ya faru da ni a wannan gurin zai faru da ni ba. Ko ka taɓa jin akwai wacce ta zauna a gun wani abu ya faru da ita? Wallahi ban taɓa tunanin abin zai faru ba.
Yanzu kina nan akan bakakki, zaki zauna a can ko kuma yanzu zaki dawo gidan namu? Magana nake miki ni shiru.
Shikenan, ba damuwa, na amince zan koma gidan naku.
Shikenan.
Kuma ina mai baka haƙuri akan ibtila'in da ya faɗa maka da sanadiyata.
Kinga, Sajida, wannan ba komai bane ba. Ni na yi niyyar yin wannan abin ne kawai don Allah. Duk abin da zai faru da ni ba matsala bane ba.
To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ne da godiya.
To, sa'awar idan duniya. Ina ka shige ne kwana biyu?
Ina nan, ba inda na shiga. Kawai ban san yau kusanta inda ke ne. Kin sa abokina fa zai zo wani iri.
Kamar ya kenan?
Karfa ki manta lokacin da kina son ki mallake shi a matsayin saurayinki. Ta hanya ta fa ake biya, kuma ni ne a tsakiya. Amma yanzu kina son ki auri babansa. Amma ai akwai kunya ko?
Kai ka san da haka. A duk duniyar rayuwata babu wani ɗa namiji da na taɓa so sama da shi. Amma babu ɗa namijin da yake wulaƙanta ni, yake nuna min Sanin rashin sanin darajar kaina irinsa. Na yi tunani ne na ga cewa babu abin da ya dace da na yi illa haka. Na ga auren dattijon ma ya fi na wani yaron, saboda zan yi shagwaɓata ne abin da raina yake so.
Kamar ya? Ban gane ba.
Kamar yadda ka ji na gaya maka, musamman yaran da suke da ƙarancin shekaru, kaga wasu ma ba su da aikin yi, sai shegen fankama da shegen takama, ba su da ko sisi, ka je ka aure su, su rigima kai rigima. Ai ta aikata ba daidai ba, amma idan dattijo ne fa sai yadda raina yake so.
Sai kin shirya muna na abokina ko?
Kana so ne ƙasa da haka ne Auwal? Ko kuma kana so ne saɓanin haka? Ai wallahi wallahi abokinka zai gane kuran shi a wurina. Kai a hankali kai ma kar ka shiga ciki.
Baya ba zani. Yau dai rayuwata tana hannun Allah ku sani. Baya ba zani. Wai shin zan rayu ne ko zan mutu ne Allah masani. Baya ba zani. Na shan fama a zuciya sannan ba magani. Baya ba zani. Dan na yi nisa sai na ji an ce baya ba zani.
Yi haƙuri, a nan ne fakin ɗin nan kusa kusa, ba nisa daga. Sannu.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu kuma. Sannu sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Taho taho umma. Sannu. Sannu umma.
Muhammadu Rasulullah.
Yawwa likita. Yanzu ya ake ciki dan Allah?
Tun ɗazu nake tambayan ka, ka ƙi ka bani amsa na. Me yasa ka ce dole sai na koma gidanku?
Ni ma da Allah kafin in baki wannan amsar tambayar taki, ni ma da Allah ki amsa min wannan tambayar. Ke kyakkyawa ce ko ba kyakkyawa ba ce?
Ni dai kawai ka bani amsa ta. Ni ba kyakkyawa ba ce.
Shikenan, ni tunda kin bani amsar tawa, ai shikenan. Kowa sai ya ba amsarsa a cikin zuciyarsa. Tunda ni abba na ya amince zaki koma gidanmu, ai buƙata ta ta biya.
Ni dai dan girman Allah ka faɗa mu.
Shikenan, tunda kin ce dan girman Allah, zan gaya miki. Ku mata kamar hasken farin wata kuke a cikin al'umma. Yanda Allah ya tsara miki halittarki, kamar ke kika tsara da kanki. Kuma ke hasken ki ma daban yake a cikin mata. Wannan ne yasa wannan halittar taki za ta ja ra'ayin duk wata halitta mai jini a jika. Ko mutane ba su bi ki ba, na tabbata miki aljanu za su bi ki.
Aljanu kuma? Ni dai dan Allah ka daina faɗan su, wallahi tsoro nake ji.
Ba kya son gaskiya ko?
A kawai.
Shikenan, tunda ba kya son gaskiya.
To, Malam Musaddiq, abinda nake so da kai a nan, ka yi haƙuri, sannan kuma ka san shi ɗan adam in yana rayuwa to bai gama da ƙaddararsa ba. Don haka duk halin da ka tsinci kanka kasance mai tawakkali a ciki.
Likita, go straight forward, ka faɗa mun ta mutu ne?
A'a, mahaifiyarka ba ta mutu ba. Abinda nake so a nan shine ne maka bayani, wannan shine sakamakon gwajin da muka yi mata. Cikin hukuncin Ubangiji kuma mun gane cewa matsalar shine duk ƙodojinta guda biyu ta rasa su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya za a yi likita dan Allah? Eh?
To, abin yi a nan shine za mu yi ƙoƙari a san yadda za a yi ƙoda guda ɗaya ce a saka mata.
Dan Allah likita a yi ƙoƙari, wallahi ko nawa ne mu za mu yi ƙoƙari mu nemi kuɗin nan.
A'a, ai ita ƙoda ba kamar jini ba ce ba da za a ce an ajiye idan mai buƙata ya zo a ɗauka a bashi, sai dai daga cikin 'yan uwanku wani wanda ya ga cewa zai iya sadaukar da tasa sai ya bata.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Idan da sauran kwananta a gaba sai ga ta tara.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Likita dan Allah kai haƙuri, dan Allah a ceto.